Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Mahanga TV. Labaran duniya za ku saurara tare da ni Sani Yakubu Jahun. A labaran namu na yau za ku ji cewa shugaban ƙasar Amurka ya daɗe yana bayyana sha'awarsa ta kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da zarar ya dawo kan karagar mulki. A cikin wani rubutunsa na ƙarshe a shafin sada zumunta, Trump ya bayyana damuwarsa game da ci gaba da yaƙin Ukraine, inda ya yi amfani da kalamai zafafa kalamai tare da gargaɗin shugaba Putin na Rasha da ya kawo ƙarshen rikicin. Za mu karanto muku kalaman da yi, amma kafin nan ga wasu kanun labaran. Har yanzu dai muna kan yaƙin Ukraine ɗin, inda za ku ji cewa Kyiv ta tabbatar da dawowar gawarwakin sojojin Ukraine 757 da aka kashe a fagen yaƙin. Wannan ya zama ɗaya daga cikin mafi yawan gawarwakin soji da aka mayar da su tun bayan mamayar Rasha a shekarar 2022. Wannan musayar gawarwaki ta bayyana irin hasarar rayuka da ake fuskanta a yaƙin, wanda har yanzu yake a shekarar ta kusan huɗu da farawa. Yawancin gawarwakin an gano su ne daga yankin Donetsk, wani yanki ne da aka fi gwabza yaƙi tsakanin ƙasashen biyu. Wasu gawarwakin kuma an dawo da su ne daga ɗakin ajiyar gawa na Rasha. Duk da waɗannan musayar da aka yi, ɓangarorin guda biyu na ci gaba da ƙara ƙirga adadin waɗanda suka mutu yayin da asarar rayuka ke ci gaba da ƙaruwa. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi iƙirarin cewa an kashe kusan sojojin Rasha miliyan 1 da sojojin Ukraine 700,000 tun bayan soma wannan yaƙin. Maido da gawarwakin ya kasance ɗaya daga cikin 'yan ƙoƙarin haɗin gwiwa tsakanin Kyiv da Moscow a cikin rikicin da ake ci gaba da fafatawa. To a yammacin Asiya kuma za ku ji cewa Isra'ila tana son karya yarjejeniyar tsagaita wuta a Lebanon. Tana son ci gaba da ajiye sojoji a kudancin Lebanon kafin wannan Lahadin, wanda shine wa'adin janye sojojinta yarjejeniyar da aka kulla da Hezbollah a watan Nuwamba. Isra'ila da Hezbollah dai sun amince da yarjejeniyar tsagaita wuta da gwamnatin Joe Biden ta kulla. Isra'ila ta mamaye kudancin Lebanon a watan Oktoban bara. Amurka kuma za ku ji cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce zai sake ganawa da shugaban ƙasar Koriya ta Arewa Kim Jong-un, yayin da ya kira shi da mutum mai wayo da kuma hankali. Kawo yanzu Trump ya gana da Kim har sau biyu a lokacin wa'adinsa na farko. Trump yana da dangantaka ta diflomasiyya da Kim, amma bai samar da wata yarjejeniya da za ta kawo ƙarshen shirin nukiliya na Koriya ta Arewa ba. Wani jami'in diflomasiyyar Saudiya ya je ƙasar Siriya domin ganawa da sabon shugaban ƙasar. Wannan dai ita ce ziyararsa ta farko zuwa Damascus tun bayan hamɓarar da gwamnatin Bashar al-Assad a watan da ya gabata. Siriya na son ƙasashen yankin Gulf su saka hannun jari a ƙasar domin sake gina ƙasar da yaƙi ya ɗaiɗaita. Ziyarar ministan harkokin wajen Saudiya a birnin Damascus ta ƙarshe tun shekarar 2023, wanda ya kawo ƙarshen taɓarɓarewar alaƙa tsakanin ƙasashen biyu fiye da shekaru 10. Guguwar iska ta yi ɓarna a duk faɗin Ireland da ke Birtaniya. Ireland dai ta fuskanci guguwar iska mafi ƙarfi da aka taɓa yi a ƙasar. Wannan na zuwa ne yayin da aka bayar da gargaɗin sauyin yanayi a ƙasashen Scotland da Ireland ta Arewa. Fiye da gidaje rabin miliyan ne ba su da wutar lantarki a yankin, kuma an rufe makarantu tare da soke jigilar jirgin ƙasa da ta sama. To yanzu kuma bari mu shiga cikin shirin namu gadan-gadan, inda za ku ji cewa Donald Trump yana son kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Zuwa yanzu wannan ita ce gaskiyar da ba za a iya musantawa ba. Tun bayan hawan mulkinsa ya sha yin magana akai-akai game da yaƙin Ukraine, kuma da alama ya kasa yin haƙuri. Yana so a kawo ƙarshen yaƙin nan take, kuma bai ƙi tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro ba. Ga wani rubutu da Donald Trump ɗin ya yi a shafukan sada zumunta. Ya fara ne da kawo maganar sulhu, yana mai cewa baya son cutar da Rasha. Ya ci gaba da bayyana kyakkyawar dangantakarsa da shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin, tare da tunatar da duniya irin rawar da Moscow ta taka a yaƙin duniya na biyu. Yana da matuƙar wuya ga Amurkawa su yaba wa tarayyar Soviet, amma ga Trump yana yaba wa rawar da Moscow ta taka a yaƙin duniya na biyu. Bayan gabatarwa ta sada zumunci, sai kuma Trump ya shiga cikin kasuwancinsa gadan-gadan, inda ya ce yana yi wa Putin babbar alfarma ne. Kana ya ƙara da cewa yana so a daina wannan yaƙin na hauka. Wannan ba komai ba ne face yunƙurin yin barazana ga Putin yayin da ya kira hakan da alfarma. Donald Trump ya ce idan ba a kawo ƙarshen wannan yaƙin nan ba da daɗewa ba, ba shi da wani zaɓi illa ya sanya haraji da kuma takunkumi kan Rasha da ƙasashen da ke goya mata baya.
Sa'an nan kuma Trump ya ƙarshe maganarsa da wata jumla mai muhimmanci, inda ya ce za mu iya yin hakan ta arziki ko ta tsiya-tsiya. Da alama dai wasan kwaikwayo na Hollywood ya fara shiga cikin diflomasiyyar ƙasa da ƙasa. Donald Trump yana amfani da tsoffin maganganu na yau da kullum wajen matsawa Vladimir Putin lamba, kuma Rasha ta damu ƙwarai da hakan. Wasu 'yan siyasar ƙasar Rasha da masu kishin ƙasar suna kallon wannan barazanar a matsayin cin fuska. Shahararrun masu shafukan yanar gizo na Rasha sun kira Trump da mai girman kai, sun ce ba za a iya yi wa Moscow baƙin fenti ba. Wannan wasu ra'ayoyi ne na magoya bayan Putin, amma shugaban Rasha da kansa ya mafi yin tsauri a kalamansa. Da alama fadar Kremlin ta yi watsi da barazanar da Donald Trump ke yi wa Rasha, ga kuma abin da suke cewa.
Трамп
Ba mu ga wani abu sabo na musamman ba a nan. Trump shine shugaban Amurka wanda sau da yawa fiye da kowane shugaba ya fi son bin hanyoyin ƙaƙaba takunkumi. Yana son yin amfani da waɗannan hanyoyi, aƙalla ya so su lokacin shugabancinsa na farko. Don haka muna bibiyar duka maganganunsa a hankali, muna yin rikodin duk wasu ƙananan sauye-sauye a hankali.
Фиксируем тщательно все нюансы.
Don haka Rasha tana taka tsantsan da Trump ne a wannan lokacin. To amma Ukraine fa, da alama dai Kyiv ta yi farin ciki game da zafafan kalaman Trump, kuma ga abin da suke cewa.
We do really welcome such strong messages.
Muna maraba da waɗannan saƙonni masu ƙarfi. Hakika saƙo ne mai ƙarfi da kuma kyakkyawar alama. Muna buƙatar ƙara matsin lamba wa Rasha da kuma tilasta mata hawa teburin sulhu. Muna buƙatar shugabancin Amurka. Muna buƙatar ƙarin haɗin gwiwa na Amurka da kuma damar samun sabbin abubuwa.
Chance to get new dynamic.
Ministan harkokin wajen Ukraine ya yaba wa Donald Trump a birnin Davos na ƙasar Switzerland, wanda ya shahara wajen karɓar bakuncin taron Cibiyar Tattalin Arzikin Duniya. Ana ci gaba da ganawar ne Trump ya yi magana a wajen taron a daren jiya. Ya ba da shawarar kawo ƙarshen yaƙin Ukraine, ga kuma abin da yake cewa.
And I'm also going to ask Saudi Arabia and OPEC to bring down the cost of oil.
Zan kuma nemi Saudiyya da ƙungiyar OPEC da su rage farashin man fetur. Dole ne su sauke farashinsa ƙasa, wanda a gaskiya na yi mamaki ba su yi hakan ba tun kafin zaɓe. Ƙin yin hakan bai nuna ƙauna ba da yawa, na ɗan yi mamaki da hakan. Idan farashin ya sauka, yaƙin Rasha da Ukraine zai zo ƙarshe nan take. A yanzu farashin ya yi yawa wanda ya taimaka wajen ci gaba da yaƙin. Dole ne ku rage farashin mai idan kuna son kawo ƙarshen yaƙin. Ya kamata a ce sun yi hakan tun da daɗewa.
They should have done it long ago.
To Trump yana son farashin mai ya sauka ƙasa, kuma ya dogara ne da ƙasashen da ke da arzikin man fetur ɗin wajen rage farashin nasa. OPEC dai na nufin ƙungiyar ƙasashe masu arzikin man fetur. Ainihin ƙungiyar man fetur ce da ke sarrafa farashin mai ta duniya ta hanyar gyara tsarin hanyoyin samar da man. Donald Trump ya ce zai nemi su rage farashin man. Yana gani rage farashin man zai cutar da Rasha. Idan farashin mai ya yi ƙasa, man da Rasha ke fitarwa zai kawo kuɗin shiga kaɗan. Hakan zai cutar da tattalin arzikin Rasha kuma zai tilasta Moscow kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Wannan shine abin da Trump ya yi imani da shi, ko da yake wannan ba sabon ra'ayi ba ne. Magabacin Trump ya yi tunani irin wannan a baya. Joe Biden ya so OPEC ta rage farashin mai a lokacinsa. Akan haka har sai da ya je Saudiya don ganawa da yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman. Wasu daga cikin ku na iya tunawa da fitaccen ɗan wasan kwaikwayon nan wato Joe Biden. Yana gunaguni bayan ya kwashe shekaru yana barazana ga MBS, yana mai alkawarin sanya shi zama abin kunya a duniya. Lokacin da Biden ya yi ta ƙoƙarin ganin OPEC ta rage farashin man fetur, shi ya sa ya je Saudiya don ya gana da MBS. Ko da yake tabbas bai yi nasara ba. Yanzu kuma gashi Donald Trump yana son maimaita hakan, sai dai da alamun zai iya yin nasara. Bayan haka ma kuma akwai kyakkyawar alaƙa tsakanin MBS da Trump. Don haka yarima mai jiran gado na Saudiya zai iya yi masa alfarma ya taimaka wajen rage farashin man fetur ɗin. Amma shin hakan zai taimaka da gaske wajen dakatar da yaƙin Ukraine? Sai dai kuma Moscow ba ta da tunanin hakan, ga kuma abin da take cewa.
Зеленский не может быть готов к заключению сделки.
Wannan rikici ba ya dogara ne saboda farashin man fetur ba. Wannan rikici yana faruwa ne saboda barazanar tsaro da Rasha ke fuskanta, ga kuma barazanar da 'yan Rasha mazauna yankunan Donbass ke fuskanta, da kuma ƙin sauraron damuwar Rasha da Amurkawa da kuma ƙasashen Turai suka ƙi. Wannan ba shi da alaƙa da farashin mai.
Своим указом.
Farashin mai ba zai shafi yaƙin ba, amma sun ƙara da cewa Putin a shirye yake da ya tattauna da Trump. A bayyane yake Rasha tana jiran 'yar alama ne kawai. Trump ma yana so a tattauna da Putin ɗin ko ma ya gana da shi kai tsaye. Wannan shine halin da ake ciki a yanzu. Donald Trump yana matsawa Vladimir Putin lamba ne don ya samu ƙwarin gwiwa wajen shirin ƙulla yarjejeniya, da alamun kuma hakan na iya faruwa. Idan ya cimma wannan, zai kasance babban nasara ta diflomasiyya ga shugaba Trump, amma ya kamata ya yi taka tsantsan game da wuce gona da iri da yake yi. Ba dabara ba ce ya tura Moscow zuwa kusurwa, domin hakan na iya fusata Putin ya kuma daƙile duk wata tattaunawar zaman lafiya da za a ƙulla.